A baya na su shiga ƙasashen duniya akan wannan sana'a. Akwai business ɗin da ba shi da ƙalubale ne? Kimanin kusan shekara 30 ina wannan business. Sana'an nan ba abin da zan ce mata, na gode ma Allah.
Hello viewers, my name is Nana Fatima Shaibu. In today's video, we are presenting you a dedicated merchandise. But let's hear from the horse's mouth. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, yaya sunanka?
Sunana Babawo Awwal Ya'u.
Shin za ka faɗa mana kaɗan daga cikin tarihinka?
Eh, zan faɗi kaɗan daga cikin tarihina. Ni a haifaffen Plateau State ne, Jos North. To, farko na tashi ina business ɗin nan. Na tashi ina business ɗin nan kuma ina zuwa makaranta. To, na yi karatu a Nawaruddin. Na yi secondary school a nan JSS Laranto.
Me ya ja hankalinka ka fara wannan sana'ar?
To, yanayin rayuwa ne ya sa na fara yin wannan sana'a. Saboda maganan yanayin makaranta, kaiwa da kawowa. To, iyayena sun tallafa mun akan ma na rinka zuwa ina ɗan karɓan kaya a wurin wani, ina ɗan tafiya da shi bayan an tashi a makaranta in tafi talle. To, tallan nan da nake yi ya taimake ni daidai gwargwado, ko Allah ya taimake ni, tallan ya taimake ni.
Yanzu za ka yi kamar shekara nawa kana wannan sana'ar?
Na kai shekara kusan 30 ina wannan sana'a.
Kamar da wasu an ce kai mutum ne da yake sai da kaya kala-kala. To kamar za ka yi lissafo mana kaɗan daga cikin kayayyakin da kake siyarwa?
Eh, gaskiya kaɗan daga ciki, ina siye da takalma, ina siye da wanduna jeans, ina siye da shirt, t-shirt, jacket, wears. Eh.
Bayan sai da kayan sawa da kake yi, na ga kuna aski.
Eh, aski, ina yin aski. Eh, aski, ina yin aski sosai ma.
To me yasa kake sai da, bayan sai da kaya kuma kake yin aski?
To, aski, wanda ya zo aski zai ga wani abun da zai siya, zai siya.
Me wasu nasarori ka samu da fara wannan sana'a?
Nasarori, na samu nasarori da yawa da ba za su irgu ba ma. Amma zan iya faɗo kaɗan daga cikin wannan nasarori da na samu. Na farko, kaga kin ga hajiya, wannan sana'a ta kai ni ƙasashen duniya da dama, wanda ƙasa da in ka shiga ma ba za ka ga ɗan Afirka ba ma, ba za ka ga baki ba. Ya shiga da ni ƙasashen Turai a wannan sana'a da dama.
Wasu ƙalubale kuke fuskanta?
To, ƙalubale, shi business abin da ba yau na fara yin shi ba. Za ka iya samun game na sati ɗaya, za ka iya rasa abu na wata ɗaya.
Wasu shawara za ka ba 'yan uwanka masu business?
Shawaran da zan ba ma 'yan uwana masu business, na farko su riƙe gaskiya, su sa tsoron Allah akan sana'ar da za su yi, kuma ya zama su zamanto masu kyautata ma mutane a business. Yi business yana son kyautatawa, saboda za ka rinka kyautatawa baka san waye wane ba, ka kyautata masa baka san meye albarkacinsa ba. Dalilin kyautata masa wani da za ka yi, sai ka ga wani Allah ya kawo da za ka game. Daman business ya kama ya zama the more you go get, you go lost. Haka business yake.
Wani shawara za ka ba iyaye?
Iyaye, na farko tarbiyyar 'ya'ya, a rinka lura da yanayin yadda yaro yake shiga yake fita, a gane wannan yaron waye abokin shi, daga gidan waye yake fitowa. In gidan nan a tsaye suke, babu maganan ma wai aboki a yaro. Maganan gaskiya kenan, kowa ya san ƙoƙarin da zai yi ya training din yaro, don barin iya da tarbiyyar gidan wannan ɗana ya gani ya ce wai shi zai rinka continue da shi ba. Kowane gida da irin tarbiyyarsa. Daman duniya yadda ta zo mana, kowa da yadda Allah ya zaɓan masa. Yawwa.
Wani tallafi kuke buƙata daga gwamnati?
To, tallafin da muke buƙata daga gwamnati, Kamar irin mutanen da suka durƙushe, mu mun riga mun san su, mun san su masu neman taimako ne. Ko muna ƙoƙari mu ma mu taimaka musu, amma dai muna musu addu'a kuma muna abun nan ɗinsu wanda suka durƙushe a mulkin baya. A mulkin baya muna addu'a, kuma wannan mulki da muke ciki Allah ya tallafa mana.
Mun gode.
Yawa, ni ne da godiya, ni ne da godiya sosai. Na gode da wannan gidan talabijin mai albarka, mai albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka gidan talabijin ɗin nan. Yawwa.
As you have heard from the horse's mouth, we hope you enjoy every bit of the interview. If you need his product or services, locate him at Babs Collection, Chibilinki Designer, Sharna Junction. Don't forget to like, share, and subscribe to Visualist. See you in my next video. Bye.